Zakkar zuma. Ba zai siyi ba? A yanzu littafin ne ba zai siyi ba? A'udhu billahi. Ta ba za a yi karatu ba kenan. A yanzu ne ma kai kamata a sayi littafi. Yanzu ne ya kamata a sayi littafi. To ko zuma wal khal ko kunu. Kunu. Eh, mu abinci ne yanzu kunu a nan. Eh, da safe da rana daga kasuwar kunu ake tuwa nan unguwar mu a zo ana siyan kunu da rana sosai. Kunu ko a kasuwanni ko babu kunu yanzu. Mutum da ya girgiza ya sha abu sai ya ci gaba ya daure ya ci gaba da harkarsa, zamani ya zo. Wal jubun ko kuma jubun, ne ma'anar jubun? Kamar nono ko laban wanda yake daskararre kamar na raƙumi, cikui haka irin wannan. Washairaki, ma ma'anar shairak? Kamar abin da yake kamar kuɓewa wanda ake miya da ita, kuɓewa kaga mu dai mun fi saninta. Wallaban ko nono zalla, ba wanda aka daskarar da shi kamar cikui ba, nono haka. So a wajen Larabawa fa nono abinci ne. Ka manta hadisan manzo sallama da ake kawo nono a ƙwarya, kowa ya shayi shayi ƙoshi, shikenan an ci abinci. Kai ba sai an haɗa da fura ko gari. A dan ka sha zallan nono gaskiya baka ci abinci ba mu. Eh? A baka nono yanzu ka sha, zaka ce ka ci abinci? Na sha nono amma ban ci abinci ba. Kamar yaro ne a gidan za ya ci abinci ce na ci tuwo. Shi tuwo ba abinci ba ne. Amma fa a da ne. Yaran da ne, ba na yanzu ba. Na yanzu ba. Wa ma ashbaha zalika, ko irin waɗannan nau'uka min al-ujmi, da abin da yake miya ce an yi a matsayin miya. Fa innal mubta'a, wanda ya siya, la yabi shay'an min zalika, kar ya sake sai da wani abu daga cikin nau'in waɗannan abubuwan da muka lissafa, hatta ya qabidahu wa yastawfiyahu, sai ya karɓa ya zo hannunsa, sai ya hauzinsa, sannan sai ya je ya sai da shi. Kaga wannan ka'ida amma ce, in dai yana ciki to ba ka sai da abin da baya hannunka ba, musamman abinci, saboda gudun kada ya ta'azzara a cikin mutane. Yanzu ko ina je ka da wannan ka sha kallo, ya kallo gashi nan ma tun ba a girbe ba yanzu gonar ake bi ma a siye, wal iyazu billah. Babu ma yakrahu min bai'i dami ila ajal. To sai mu tashi nan. Babun abin da aka haram, aka karhanta yin sa, shi ba haramun ba ne, amma dai babu kyau a sai da shi dangane da abinci zuwa wani lokaci, shine sayarwa zuwa wani lokacin, wannan baya halatta, karahiya ne. Amma wannan da muka karanta bai'ul ina haramun ne, mutum ya aikata shi ya aikata haramci. To da ka do Allah.